Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
To, tambayar mu ta farko take cewa, assalamu alaikum, ina da tambaya, wai idan mutum ba shi da lafiya ya halatta ya baiwa malami kuɗi domin a yi masa addu'a, ko ya halatta ya je wajen malami ya masa istihara don ya gano matsalar da ke damunsa? To dangane da cewar in mutum ba shi da lafiya ko zai iya biyan malami ya masa addu'a ko ya masa istikhara, akwai inda ya halatta ka nemi a yi maka addu'a, amma maganar a yi jinga a yi lada a biya, to wannan ba daidai ba ne a shari'a. Duk da cewa akwai inda ya halatta mutum ya addu'a a biya shi, misali a babin ruƙiya, wannan ya halatta. Akwai hadisai da dama inda suka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta wa sahabbai su karɓi lada, kuma shi ma wani lokacin yakan ce a raba a bashi. Misali hadisin Abu Sa'id wanda Muslim ya rawaito, sun yi tafiya suka yada zango a wani ƙauye, suka nemi masauki aka ƙi a basu, sai Allah ya sa kunama ta gantsarawa dagacin ƙauyen wato harbi. Suka nemi magani suka rasa mutanen ƙauyen. A ƙarshe suka zo wajen su Abu Sa'id cewa ko suna da magani, dagacin su kunama ta harbe shi. Suka ce suna da magani amma ba za su yi musu ba sai sun biya su, saboda su ma ba su ba su masauki ba. Suka yi yarjejeniya kusan garke guda na dabbobi. Abu Sa'id ya zo da imaninsa da aƙidarsa, ya karanta Fatiha ya tofa a inda kunama ta harbi wannan dagaci. Take yanke Allah subhanahu wata'ala ya bashi lafiya, ya zumbur ya tashi. Aka kawo dabbobinsa aka ba su. Har wasu sun ce a raba, ya ce wallahi ba za mu raba ba sai mun dangana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai muka yi ko ba daidai ba. Suna zuwa suka labarta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya murna ya murmushi ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, wa ya sanar da kai Fatiha magani ce ko tawaida? Ya ce in wani ya ci ta hanyar ruqya ta ƙarya ko addu'ar ƙarya, kai kam ka ci halal ta hanyar ruqya ta gaskiya, saboda haka ni ma in kun raba ku bani nawa kasan. Haka na Annabi sallallahu alaihi wasallam taran zai tafiya, sai wata baiwar Allah ta zo da wani ɗanta marar lafiya, ta ɗaga shi ta ce a yi masa addu'a. Annabi ya karɓe shi yana kan raƙumi ya masa addu'a, ya ce in na dawo ki zo ki bani labarinsa. Da ta ji labarin Annabi ya tau, ta zo da dabbobi guda biyu. Ta ce ya manzan Allah, ga bawan Allah nan wallahi ma bihi min ba'as, ya warke tangararau, ga ma akuyoyi guda biyu. Annabi ya karɓi ɗaya ya bar mata ɗaya. To akwai dai dalilai da suka nuna ya halatta. A yanzu kamar wannan jauran ƙauyen, kaga sharaɗi suka yi cewa ba za su yi ba sai an biya su, amma wannan ita ta kawo da kanta kuma manzon Allah ya karɓi rabi ya bar mata rabi. Saboda haka akwai yanayin da ya halatta malami ya yi addu'a ko ruƙiya a biya shi, amma dai abin da ba a so a shari'a shine kada mutum ya zarme, kada mutum ya kafe sai an biya shi dole, in ba haka ba kaza kaza kaza. A saboda warakar ai ta Allah ce ba ta mutum ba. Don haka musamman ma idan kai niyya cewa wane ya maka addu'a Allah ya baka lafiya ko ya maka aiki, aikin da bai saba wa shari'a ba. A nan muna maganar halacci ko rashin halaccin biyan wani ya maka addu'a. Idan shi ya ginda ya sharaɗin cewar dole sai an biya shi kaza, ko da mutum zai mutu ko yana cikin kaza, to wannan kaga ya zama aklu biddin. Amma idan bayanan da muka nuna ne ya zo misali, to wannan babu laifi insha Allahu ta'ala. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutane da yawa addu'a, Allah ya ba su lafiya. Waɗansu sun yi masa ihsani ya karɓa, waɗansu kuma ya tsakani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana dai idan an baiwa mutum lada ya halatta ya karɓa, idan ba a bashi ba kada ya tsananta cewar sai an biya shi, domin waraka ce ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan muna magana akan halattacciyar addu'a wacce ta tabbata, babu kulumboto, ba surkulle, babu tsubbu, ba sakin layi. Amma in ana maganar malamin tsubbu ko malamin duba ko gobe da nisa ko mai yasin da ya zawaka ko mai gani har hanji, wanda ƙarya yake, galibi baya gani ko bayan fata ko ƙasan farce baya gani, kawai haɗin kai ne tsakaninsa da shaiɗanin aljanu. To wannan kwa dama sakin layi. Shi boka ko malamin tsubbu ko ɗan duba arne ne, baya yin wannan sana'ar sai abokan aikinsa aljanu shaiɗanun cikinsu sai sun tabbatar ya zama kafiri. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Don haka hadisin Imam Muslim ya nuna cewa man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya je wajen boka ko ɗan duba ko malamin tsubbu kuma ya gaskata shi, to shi kansa ba wai bokan ba, shi kansa ya zama kafiri, in ji manzon Allah, ya kafirce Qur'ani. Idan ma bai yadda ba, ya je a duba masa kawai, wato dan ya je, kamar yadda ana aka ce wai je masa istihara dan a gano matsalar da ke damunsa. Ba wata istikhara da ake wai a gano matsala. Asalin istikhara ba a shar'anta ta dan a gano matsala ba. Idan mutum zai yi wani abu muhimmi a rayuwa, ko tafiya ko ciniki ko aure ko waye, wani abu muhimmi, to shine aka ce ya yi istikhara, ya nemi zaɓin Allah. Shin wannan abin da za ka yi akwai alheri ko babu? Illa iyaka. Haka Ibn Abbas ya rawaito hadisi, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharata fi kulli shay. Amma maganar wai ai istikhara a gano wata matsala, wannan bokanci ne, tsibbu ne, aka fake da guzuma ana harbin karsana. To wanda ya je a duba masa ma ya zama kafiri. A abin nan in bai yadda ba, in ya yadda kenan, in bai yadda ba, ibadarsa ta kwana 40 Allah ya rushe ta. Allah ya sawwaka. Kamar wani shahararren mawaƙin Hausa wanda yake wani boka tsafi, kai ma je ka a duba maka gidan tara kake ko gidan 10 kake. To daidai sun tafi bayan Allah, da wanda aka yi waƙar da mai waƙar duk an koma ga Allah subhanahu wataala. Kuma wato wani abin sha'awa, ina matashi kimanin shekaru kusan 20 baya da suka wuce, sai da na yi tattaki na je har wajen wannan malamin da ake wannan waƙar. Ni da shi wallahi na je don neman nasiha. Ya ce wallahi kawai wane ne mawaƙi ya sa shi a duniya, kaza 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 kaza. Kuma abin mamaki, malamin yake ce min wallahi mutane har daga Saudiya har daga Makka sukan hawo jirgi su je garinsu don ya duba musu. To haka wannan bata da batan basira, Allah kiyaye mu. Saboda haka dai babu laifi ka ce wani ya maka addu'a, ko malami ko wanda kaga ya fi ka tsoron Allah, amma maganar ka biya a yi maka istikhara, to wannan sakin layi ne, Allah kiyaye mu.
Africa TV 3 haske leƙa gidan kowa.